Asirin sarkin mota ya tonu, ashe ɗan ƙarya ne, an gan shi a wajen mai shayi. An ƙwamushe Dadiyata. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa wani faifan hoto da ya take ta karaɗe shafukan sada zumunta na sarkin mota a wajen wani mai shayi. To a halin yanzu fa asirinsa ya riga da ya tonu, inda aka bankaɗo wannan hoto nashi. To da fari dai mun fara hango wannan hoto nashi a Instagram, inda kuma muka ƙara hangowa a TikTok baki ɗaya kenan, matattaran kowane ɗan Najeriya. To a halin yanzu fa an riga da an gano sarkin mota ɗan ƙarya ne bayan da aka hango shi a wajen rumfar mai shayi. Sannan za ku ji yadda aka ƙwamushe Dadiyata, shahararren ɗan gwagwarmayan siyasan nan kuma shahararren ɗan gwagwarmayan a masana'antar TikTok, mai faɗa a ji a masana'antar TikTok. To a halin yanzu fa an waye gari ba a san inda yake ba. Inda muka hango Aminu J Town, inda ya fito yake tofa albarkacin bakinsa. Masu sauraron mu, a gurguje bari saka muku fayafayen bidiyon sai ku gane idonku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Hi viewers, ya kuke? Na ga wani hoton sarkin mota ne da yake trending, irin like wani ne ɗauke shi hoto, yana so ya ba shi kunya, ya ce dube shi ba. Maybe like sarkin mota din a nashi mentality din, sarkin mota irin yana fake life ɗin nan, ya tsince shi a gidan mai shayi. Wallahi if ni ne kai, you this particular guy that did this video, I won't do that. Ba zan ma je in ɗauke shi hoto wa in zo in ce wai ina son kunyantar da shi. A duk ƙasan da a nan Nigeria da muke nan, the whole state, a Abuja ne kawai za ka iya zama da mutum ko a wajen shan shayi ka ga yayi worth billions of nairas, amma wallahi za ka gan shi a wajen shan shayi. It's very simple ka ga manyan nan a inda baka taɓa tunani ba, ko a wajen mai shayi, ko a wajen sha shayi, ko a wajen mai indomi, whatever, inda baka taɓa tunani ba. Wani ma ba za ki tsince shi a wajen cin masa ne da kunu, za ki ga ya zauna very simple. Ba ki taɓa tunani wannan worth billions of nairas ba. If in ka samu irin wannan opportunity, me ya kamata ka yi? Go closer to the person, ka mishi magana yanda zai sa ka hanya, yanda za ka you make it, saboda kai ma Abuja hustle ake yi. Amma wai kai ka rasa me za ka yi, sai ka je ka ɗauke shi hoto, kana so ka kunyantar da shi a media. Ka ga mutum a irin wannan wajen inda yake ci indomin nan, zaune kusa da shi malam, ka giya mishi ya kake so ka yi da rayuwanka a lokacin nan. Wani ma sai ga fa ka zo na da shi kana hira ma baka san babban mutum ba ne, ka ɗauke shi irin gashi nan da ya zo ya zauna kuna hira. Wallahi sai canza maka rayuwa a lokacin nan. So Abuja babu mamaki ba ne ka ga manya-manyan mutane na inda baka taɓa tunani ba. Babu garin da zaka ga manyan mutane suna living simple life kamar Abuja. Wani ma gindin awara ka ga ya zauna a wajen nan, ba abin da ya zo ya kawai zai zauna ne sha iskan shi yana cin awaransa, ko a gindin masa haka suke. Wani ya je wajen irin shan Arabian tea na, you just met them there. So ba saba abu ba ne Abuja ba wanda za ka zo ku ce yayi saboda an gan sarkin mota a wajen cin indomi. Ba sabon abu ba ne, suna nan da yawa haka. Wani za ki ga wajen da ake gasa nama ne fa, tsire fa, za ku ga mutum da ya worth wanda ƙaryan kan ka gan shi wano wani hanya haka ka ce za ka tsaya, ka tsaya inda ya tsaya. Amma sai ka kun zo na benci benci kuna cin tsire, kuma baka san waye ba ne. Wallahi ba za ka san waye ba ne, saboda shi ba celebrity ba ne, balle ka ce kana ganin shi daga nesa ka gane shi. Amma you worth billions of nairas, yana zaune da kai simple, zai zo na da kai kuna cin abinci, kuna yin komai yanda kai order na.
Wato jama'a, yanzu nan muke ganin sanarwa akan batan wani dan gwagwarmaya da ake kiran shi Dadiyata. Da safen nan na tashi na ga gidajen jaridu suna ta bugawa cewa akwai wani mutum da ake kiran shi Kamarawa, haifaffen dan jihar Zamfara, inda ya bayyana cewa CP Gimba shine mutumin da ya kashe wannan Dadiyatan da aka ɗauki tsawon shekaru ana magana ɓata shi ba a san inda yake ba. To za mu yi magana bisa adalci. Na farko, Dadiyata dai wani mutum ne wanda dan gwagwarmaya ne, dan uwarmu, wanda irin salon abin da muke kusan shi yake yi. Ya zama dole mu kaunace shi saboda yana ɗaya daga cikin mutumin da za mu ce su muke kwaikwaya, kuma su muka ga suna gwagwarmaya har muka ji cewa mu ma bari mu.
Muna ƙaunarsa kuma bamu ji daɗin ɓatar shi ba, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya sa abin da muke zargi na mutuwar shi ta tabbata ba mutuwa yayi ba. Idan kuma ya mutu ya bar duniya, Allah ya sa ya cika da imani, kurakuran shi Allah ya yafe masa. Muna ƙaunar shi, muna tare da shi 100%. Akan maganan wannan Gimban, ɗan sanda ne wanda na daɗe ina ganin bidiyoyinsa na irin gwagwarmaya da ƙoƙari da yake wajen tabbatar da tsaro a Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Ɗan sanda ne da muke kyautata masa zato, muka ga ƙoƙarin shi a aikace a bayyane na cewa yana iya ƙoƙari wajen samar da tsaro a arewacin Najeriya. Abin da nake faɗa a nan shine, kamar yadda na ce a yi bincike sahihi, to wannan binciken ma yana da kyau a yi shi akan wannan ɗan sanda. Idan ta tabbata wannan ɗan sanda bai da hannu akan abin da ake zargin sa, to ya kamata ku kamo wannan kamarawan ku ci durin uwarsa. A duk inda jami'in tsaro yake a Najeriya, ina son sa, ina ƙaunarsa, saboda ni ina mu'amala da su, na san irin gudunmawa da gwagwarmaya da suke domin tabbatar da zaman lafiya a Najeriya. Wallahi abin da sojojin nan da 'yan sandan nan suke yi domin a zauna lafiya, wallahi ni da kai aka ba mu makamin ba lalle mu iya abin da suke yi ba. So muna tare da wannan Gimban. Abin da muke roƙo shine a tsananta bincike. Idan ta tabbata su suka kashe Dadiyata, a tambaye su wani laifi yayi da ya cancanci hukuncin kisa. Su kotu ne da suke da damar su kashe mutumin da ya laifi? In ta tabbata su ne, to yana da kyau a musu hukunci daidai abin da suka yi. Amma fa ku sani, in ta tabbata wannan Gimban zargin shi ake, wannan Kamarawan da ya kawo magana bata tabbata cewa da hannun Gimba a kashe wannan bawan Allah ba, muna kira ga gwamnati ta kama wannan bawan Allah da ya ma 'yan sandan nan kazafi su hukunta shi. Ba kuma maganar da nake ka fassara mun cewa ina ba dan sanda kariya bane akan kashe dan gwagwarmaya. Bana tare da kowa, kuma ina tare da kowa. Duk inda gaskiya take a nan nake, duk inda rashin gaskiya take bana tare da ita. Ina bakin cikin mutuwan Dadiyata, ina alhinin mutuwan Dadiyata da batarsa gaba ɗaya, kuma ina roƙon Allah ya sa ba ma mutuwan yayi ba. Haka ina son dan sanda, ina kuma jinjina wa dan sandan da na san yayi aiki domin kare ƙasar shi da kuma al'ummarsa. Ba kuma hakan yana nufin cikin 'yan sandan nan babu ɓata gari bane. Akwai waɗanda suke karɓar cin hanci kuma ba masu gaskiya bane, kuma Allah zai ci gaba da tona musu asiri. Amma a tsaya a yi bincike sahihi. In ta tabbata wannan Gimban su suka aikata wannan abin, a kai su kotu a hukunta su. In ba su bane, Kamara wannan shi ma a kama shi a hukunta shi daidai da abin da yi. Wannan shine kiran mu a wannan bayanin.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda aka bankaɗo aka tankaɗo asirin sarkin mota, inda aka gano fa shi ɗan ƙarya ne, yana zuwa wajen mai indomi inda yake cewa a dafa masa indomi a sa masa da kifi gesha. To a halin yanzu fa an riga da an gano gaskiyar magana, AI aka haɗa masa. Domin kuwa dama sarkin mota ko da ya je wajen, to sai dai in a mota, amma kuma wannan a ƙafa aka gan shi. Ya je wajen domin ya ci indomi. Dama kuma kowa ya san sharrin Chat GPT da kuma hayya hayya na 'yan masana'antar TikTok. Sannan kun ga dai yadda Aminu J Town ya fito inda ya koka bayan da aka kwamushe Dadiyata, wannan shahararren ɗan gwagwarmaya a masana'antar TikTok. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.